A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu alal fatihil khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihati. Muna gode wa Allah bisa dukkanin ni'imominsa na zahiri da baɗini. Tsira da amincin Allah ya daɗu ga shugaba Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, muna nan a wata ƙadami ce wanda yanzu lissafin da ake yi yau 17 ga wata. Alhamdulillah, saura kwana 3 a je open network, wanda approximately za ka iya ce 40, bai wuce awa nan da awa 60 ba dai. Nan da awa 60 za kasance an san halin da ake ciki. To a gaskiya wata ƙadami ce wacce idan mutum bai tara hankalinsa ba zai iya taka zubar. Kamar yadda Allah ya jarabci wasu bayinsa, sai a wannan lokaci, tun a baya ba su sayar da Pi ba, sai a wannan lokaci ganin ta je 3,000, 2,500, 2,700 suke ɗauka suke sayarwa. To Bahaushe ya ce ita dukiya tana jin maganar mai shi ce, tana karɓan umarni daga wanda ya mallake ta ne. Mu iya abin da za mu ce a nan sai dai mu ce Allah shi kyauta. Amma ga duk mai hankali, in ya tara wannan hankalin tasa da Allah ya hore mishi, ya fahimci me ake nufi a Pi, ina aka dosa, ai zai ɗan jira ya ga ko ma ya ne open mainnet ɗin za ta zo. Allah shi kyauta. Kamar yadda dai muka muku magana akan security tips, to gaskiya yana da matuƙar mahimmanci tunda kuka ga har dai a shafin ko team ɗin ne na Pi Network suka wallafa akan cewa mutane lallai lallai su hankara da wallet ɗinsu da kuma account ɗinsu. To yana da mahimmanci. Abu ne ga duk mai hankali, tun kafin ma a ce ka kiyaye dukiyarka, kai ne kake da wannan responsibility. In ka kiyaye ka amfana, in ka yi sakaci ka ga sakamakonsa. Muna fata Allah ya kiyaye mana dukiyoyinmu na zahiri da baɗini. Alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za ku ga wani bawan Allah yana maganan yanzu app ma na scamming a Pi. A komai ka shiga a wayarka, ba lallai lallai sai ka je mining ba. Ni dama gaskiya na jima da experience haka, da na Pi da na Sidra ma. Na jima da experience haka. Inda Allah ya ba mu sauƙi, su Sidra dama su ba su ma amince da talla ba. Yasa ba za ku ma ga tallan nasu a cikin app ɗin ba, sai dai a wani guri. To Allah shi kyauta. Muna kira zuwa ga dukkanin ilahiri na mentors mentors da leader leader. Lokaci ya yi da za yi magana akan tsaro sosai, da kuma in Allah ya tabbatar mana da abin da muke harsashe na zuwan Pi a wannan daraja, to lallai mutane su san yadda za su yi mu'amala da shi, su san yadda za su bauta ma Allah da shi. Ba maka ni'ima don ka yi saɓo ba, ba maka ni'ima don ka yi almubazzaranci ba. To da wannan ne muke cewa Allah ya daɗa tabbatar da digadiganmu a bisa gaskiya da amana. Amin summa amin. A yau under topic ɗinmu na GCV analysis, magana damu akan abin da Miss Doris ta wallafa tana jawabi a wannan handbook nata da take ake publish, take sake na articles ne. Mahimmancin Pi, mahimmancin GCV, yadda ake da buƙatan abubuwa su gudana. To shine take wallafa wannan handbook nata. To yanzu dai a topic na 81 ne, wanda mu kuma a topic namu na analysis ina kyautata zaton na 31 kenan. Look at Bloom Blossom the Quench Tears. Topic ɗin kenan, take ce the strategy for today's vision. Waton matakan da aka ɗauka, sorry, for today's victory. Matakan da aka ɗauka don cimma wannan nasarar da, waton matakan da aka ɗauka don cimma wannan nasara, wannan nasara wanda zai zamanto aka jima aka yi ta yin sa. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya ba mu cikakken nasara.
Thank you very much, dear Miss Lumari. Muna miƙa godiya matuƙa zuwa gare ki, ya ke Miss Lumari, wacce take riƙe da shugabancin jagorancin sakatare na director, sorry, na GCV na duniya baki ɗaya, wacce take riƙe take ƙoƙari matuƙa gurin ganin wannan hidima ta GCV ya tabbata a can ƙasan Philippines. Your unwavering support has been instrumental in our success. Gudunmawar da kika bayar tuƙuru a gaskiya ya amfana zuwa ga wannan nasara. A year ago, shekara ɗaya kenan da ta gabata, I called upon global pioneers to create 1 million GCV data points and establish Pi Today as our open mainnet goal. In ba ku manta, duk mun kakkawo muku wayannan leccoci under GCV analysis. Shekara ɗaya da ta gabata na yi kira, na yi yekuwa zuwa ga a samu a ƙirƙiro data na GCV miliyan 1 kafin nan a yi Pi Today, kuma an yi samu wannan nasaran. A yi Pi Today kafin Open Network, target ɗin da aka saita wannan lokacin shine Pi Today. Aka samu kuma aka yi. The urgency of this mission compelled us to act swiftly. Saboda girma da matsayi da kuma yadda ake buƙatan tara wayannan data cikin sauri ya sa muka tattara kanmu muka yi aiki tuƙuru, kuma an samu wannan nasarar. Since August 2023, I transitioned from the Chinese community to focus on global GCV education and initiate the global GCV movement. Tun daga watan Agusta miladiya 2023 na juya sauya akalata daga al'umman China baki ɗaya, wato in tsaya iya promoting GCV akan al'umman China, a'a, sai na karkato da shi zuwa ga duniya baki ɗaya don fahimtar da su menene ma GCV ɗin a wannan tafiya. Ms. Lumari has spearheaded the Philippines community efforts in generating GCV data daily. Ita Mrs. Lumari, kamar yadda ta fara da yaba mata, waton ta ba da gudummawa sosai, ta shugabanci, ta zama tamkar wata jagora a can ɓangaren nasu community na Philippines don ganin an cimma wannan nasara ta GCV da kuma gurin an ƙirƙiri, ma'ana yi transaction da GCV a duk ranar duniya. I left the Chinese community due to their inability to create GCV data. Na bar Chinese community ne saboda rashin yiwuwar kasa, wato saboda sun kasa ƙirƙiro datoci na GCV. Yet I continue to guide a Chinese GCV core team for ongoing educational while prioritizing our global GCV movement. Duk da dai na bar su, ban rabu da su baki ɗaya ba, akwai shugabanni na core team nasu na GCV wanda daga nan muna iya ba su umarni, muna nunnuna musu, ilmantar da su yadda za su yi tafiyan. Amma ni na fi ba da hankali zuwa ga duniya baki ɗaya, tunda project ɗin ma'ana ba na ƙasar China ba ce kaɗai. Ko da ta can China ta cimma matsaya, idan sauran duniya ba su fahimta ba, kun ga ba ci ba kenan, ba a samu wannan nasaran ba. Wannan shi ne abin da take ƙoƙarin a fahimta. Duk da dai bata manta da gida ba, akwai wakilai wanda take fahimtar da su, to hankalinta ya fi karkata ga duniya baki ɗaya a fahimci menene wannan abun yake nufi. The journey has been filled with challenges. Wannan tafiya ce wacce take tattare da ƙalubalai daban-daban, but Miss Lumari's strong belief and determination has shone brightly. Tafiya ce wacce take tattare da ƙalubale, amma ita Miss Lumari, imanin da ta yi da kuma ganin cimma burinta akan wannan tafiyar ɗin, gaskiya akwai haske a cikinsa sosai. Waton jajircewan da ta yi na gwagwarmaya an cimma nasara. Her faith in my vision has always been evident. Imani da tafiyata da ta yi na Pi ya zo a wannan daraja ɗin, gaskiya akwai hujjoji da yawa da ta yarda da ni, ma'ana 100%. As she embraced my idea and translated them into action. A yayin da ta rungumi manufofina ta zamar da su aiki na zahiri. Ni zan faɗa a baki, ma'ana Ko umarni ko kuma abin da na yi tunanin ya dace, amma ita aikace da tana jin na faɗa, to za ta ɗauka ta aikata shi, a gan shi a aikace. I am truly grateful. Ina matuƙar godiya to have her by my side. Ina matuƙar godiya ganin samunta da na yi a kusa gare ni, ma'ana tana taimaka mata sosai kenan. Managing the vast pioneer GCV community together over the past 6 months. Wanda ya zamanto ana ayyuka tare tuƙuru a GCV community a fiye da wata 6. As we strive for our 2024 Pi Today Open Mainnet goals set up by myself. A yayin da muka ta shirye-shiryen ganin an cimma Pi Today na 2024, Open Mainnet na Pi Today 2024, lokacin da muke zargin za a iya tafiya Open Mainnet a Pi Today, goal set up by myself, wanda ni na shirya. The petition is a testament to my strategy. Petition ɗin da aka yi ta gabatarwa, wannan abun nuni ne zuwa ga salon da na ƙirƙiro. Many pioneers, including community leaders, have expressed doubt, questioning our ability to achieve open mainnet. Mayaƙa, mahaƙa, pioneers kenan ba, mahaƙa da yawa sun yi ta kai kawo, suna zargin kai, suna wasi-wasin da tambayoyi marasa adadi akan kai, anya wannan ayyukan da muke da mu iya yin nasara har a je open mainnet? Sai yet Miss Lumari has stood strong. Amma duk da haka ita Lumari tana nan a baya na tuƙuru. She was the first GCV ambassador to submit the petition to core team for open mainnet. Miss Lumari, kun tuna wannan lokacin da muka kawo muku update akan GCV ambassadors na duniya, ƙasashe daban-daban suna ta tura open letter ma Dr. Nicholas direct ma core team na Pi akan cewa suna da buƙatar open mainnet, suna da buƙatar open mainnet, an tara GC a kuma akan GCV price. Babu ɗaya daga cikin wasiƙan da ya saɓa da juna, duka abu ɗaya ake magana kuma abu ɗaya ake nufi, sai dai ranar turawan ne kawai ya bambanta. To shi ne don ta tabbatar muku, Doris ta tabbatar muku da gudunmawar ita da jajircewar Mrs. Lumari. Dama can baya ta gaya muku, shi ne take cewa ita ce ambassador, wata wakiliya ta farko a ambassadorin GCV a duniya wacce ta fara submitting petition nata zuwa ga core team. Shine wannan wasiƙan kenan. Showcasing remarkable bravery each time, wacce a kowane lokaci take nuna abun a yabawa a kowace lokaci. Under her leadership, a ƙarƙashin jagorancinta, in the Philippines, a ƙasar Philippines, she has brought us to the brink of 1 million data point in less than 6 months. A ƙarƙashin shugabancinta ta kawo mu zuwa ga nasarar cimma data miliyan 1 a ƙasa da wata 6. I call on global pioneer to set up Pi Today 2024 as the open mainnet date and call on petition to core team is because we need GCV data and motivation. Kuna jin zance ko? Dama duk abubuwan tun a baya na gaya muku strategy matakai-matakai ne. Ita Doris ta san fa ba open mainnet da je ba, amma in ba ana harzuƙa mutane ba, in ba ana zuga mutane ba, take cewa na kira Pi Today open mainnet da kuma wannan submission, ma'ana na kira a pioneers na duniya su yi setting up na Pi Today 2024 as open mainnet, wannan ranar murnan Pi ɗin, Pi Today na biyu, ya zamto shi ne za a ce a je open network, a sanya wannan rana ya zama ranar open mainnet, and call on petition. Sannan kuma wannan kira da na yi na petition, na wasiƙun da aka yi ta tura ma core team, is because we need GCV data and motivation. Saboda me? Muna da buƙatan a tattara GCV data da kuma motivating mutane, a tunzura, a harzuƙa mutane. An samu nasara hakan ko ba yi ba? Kun gani, saboda ana ganin dab da dab sai ku ga mutane na ta ƙoƙari, kamar yanzu sanarwar da na fitar muku jiya wanda Lumari ta fitar.
Na wasiƙan da na karanta. Ai kun fahimta, a wannan kwanaki 3 sai ku ga ma ana ƙoƙarin a rufa transaction na GCV har ya kai miliyan 10, tunda yanzu ana da kusan miliyan 7 da wasu ɗigo. Ga lissafin ɗin. Without GCV data, da babu GCV data and motivation, kuma babu wannan ƙarfafa gwiwa da ake, we cannot generate GCV value for today's quote. Da ba za mu iya yin cimma nasarar GCV value ma code ɗin da yau aka integrating, according to abin da take nufi, wannan code na Kusashi na 314159. Wannan bidiyo na tura muku ma za ku ji maganan da take kenan. Unfortunately, ba tare da tsammani ba, many pioneers have already lost hope last year from January. Pioneers da yawa sun riga da sun karya daga watan January wancan shekara, a yau kimanin wata 12, 14 kenan. They felt anxiety and no longer trust Core team. Wa'annan pioneers fa a yanzun tafiyan da ake yi sun kasance sun kasala da kuma kasalantu da kuma sun zo babu yadda, suna ganin ba su yadda da core team ba. Therefore, I must pursue a strategy and call. To saboda haka sai na yi tunanin fito da wata dabara da tsari don ganin na dawo da hankalinsu. Look at Bloom Blossom to Quench Tears shine wannan. Look at Bloom Blossom to Quench Tears title ɗin. The following explanation will help you understand why I choose this strategy. Wayannan bayanan da na dan gabatar zai taimaka muku gurin fahimtar dalilin da ya sa na ɗauko wannan dabaran. Cao Cao shine 15 March, is it 15 March menene 220, was born in Chou Country, Pyongyang, China kenan. In ba ku manta ba, under analysis still, na manta na nawa ne gaskiya, tunda abu ya kwana biyu, ya kwana biyu ta na kawo muku wannan lecture. To shine yanzu take ƙara maimaita don tunatarwa. In the last extant Han Dynasty, he served as prime minister, military strategist, statesman, literary scholar and poet. He was one of the main heroes of the late Eastern Han Dynasty, holding one of the highest power of that era and eventually founding Zhou Wei during the Three Kingdoms period. His son Cao Pi continued his legacy by establishing the Zhou Wei dynasty, where he was posthumously named Emperor Wu. The story of Cao Cao told by Watching Blooms goes as follows. One summer, Cao Cao led his troops on a punitive expedition against Xiangxi. The heat was intense, the sun blazed down, and the sky was cloudless. The soldiers were struggling along winding mountain paths, feeling suffocated by the dense forest and hot rock surrounding them. A taƙaice, wani jarumi ne take ma kirari wanda ya gaji wani masarauta, wanda ya ɗibi rundunar yaƙinsa domin su je su cimma wani masarauta. The soldiers were struggling along winding mountain. Sojojin suna bi, wato suna ɗan shan wahala hakan nan zuwa ga hawa da sauka na tsaunuka, feeling suffocated, tare da ƙishin ruwa, by the dense forest, a yayin da suka keta kurmin daji, and hot rock surrounding them, da kuma tsaunoni masu zafi. Kun san tsauni yakan fitar da wuta wani sa'i. To by noon, a yayin da rana ya, their clothes were soaked, kayansu aka jiƙa shi, with sweat, wato a yayin da rana ya kayansu ya jiƙe saboda tsabagen zufa, and their marching speed slow, yadda suke tafiya. Kun san sojoji marching suke da su tafi guri, musamman sojojin yaƙi na da, inda kuka ga makaranta suke marching, haka suke marching. To yadda suke tafiya da a cikin Izza da sauri-sauri, to sai ragu. Some soldiers were weak, wasu sojoji kuma sun kasalantu, sun gaji, continue even continuous, kuma suna ci gaba da tafiyan, even fainted by the roadside, wasu kuma har suka suma saboda wahala. Seeing the pace of the march slow, seeing the pace of the march slow, a yayin da shi shugaban ya ga yadda suke tafiya harzuƙe a da, yanzu saurin ya ragu. Chow Chow become very worried. Shi shugaban kenan ba, Chow Chow ya zamanto gaskiya ya damu. Kar ku manta a can, sorry, ban fassara gurin ba, karanta kawai ne. An gaya muku malami ne, masani ne, jarumi ne, mayaƙi ne, wannan kirari da a sama can. Fearing that he might miss the opportunity for victory. Da ya ga sojojinsa sun kasalantu, sun gaji, sun galabaita, ya fara tunanin fa kai, wannan fa zai iya rashin nasara tunda har sojoji sun fara karaya yanzu. But he wondered how they could increase their speed. Amma yana mamakin ga su sun galabaita, sun gaji, to ya za mu yi yanzu su ƙara wannan saurin? He quietly called the guide and asked if there was a nearby source of water. Sai ya yi ƙoƙari ya kira, ya tambaya kan cewa, ya kira wani kenan ba, masu tsaro, akan cewa akwai wata ruwa kan a kusa da mu. The guide shook his head, sai girgiza kai, saying that the spring water was on the other side of the mountain, akan cewa ita wannan ruwan ɗan yana ta wancan ɓariya ta tsauni ɗin, which was too far and required a detour. Wanda yana da nisa, wanda kuma da dalilin ruwan sai dai a sake wata tafiya mai shegen nisa. Chow Chow realized that they didn't have time for that. Shi shugaban ya fahimci cewa to mu da za mu je yaƙi, yaushe muke da lokacin neman ruwa kuma? After thinking for a moment, yayin da ya tsaya shiru ya ɗan yi nazari, he said to the guard, sai ma wancan ɗin magana, "Keep quiet, kai shiru, I'll find a way out, zan nemo mafita." He knew it would be futile to order his troops to speed up. Sorry, futile. Ya riga da ya san cewa zai wahala gurin ƙara ba su umarni don su yi sauri, saboda shi karan kanshi ya san halin da suke. So he had a brain wave, sai ya ɗan yi wani ɗan nazari, irin wannan kana cikin matsala kawai ka ji abu ya zo maka amsa lokaci ɗaya, and devised a clever solution. Sai ya fito da matsayi mai matuƙar muhimmanci. He rode to the front of the column and pointed with his horse whip. Sai gaba ya je tsaya a gaban sojojin ɗin, ya yi ishara zuwa ga horse whip ɗin shi, saying, "Soldiers," yana magana ya kira su, "Ya ku jama'an dakaru, I know there is a huge forest of plum ahead." Na san cewa muna da tafiya na keta daji mai yawan gaske a gabanmu. The plum there are big and delicious. Wa'yannan plum ɗin suna da girma da kuma delicious, wanda ya ɗauki nauyin abinci kenan. Let's hurry along. Mu yi sauri zuwa gare su, and we will reach the plum forest after bypassing this hill. Wato ya ɗan kwaɗaita musu da cewa ai a gaba mun san da cewa a wayannan dajijjikan akwai abin da za mu iya kalace da su, mu ci mu sha. To saboda haka ku ɗan hanzarta mu wuce wayannan tsaunukan. Ma'ana dabara, wato dabaran shi ne don sojojin su yi sauri. When the soldier heard this, a yayin da sojojin suka ji wannan, they immediately envisioned the sweet and soft flavor of the plums and felt like they were tasting them. A yayin da sojojin suka ji wannan, kai, sai suka fara nazari, to ai kamar ma an kwaɗaita musu, ai kuka iso kaza za ku samu kaza. Kawai sai suka fara ma tunanin mafarkin ai sun iso ma sun fara ci. To kun ga dama mutum ne yake buƙata abu zai ƙara buri ya ga yayi sauri ya je gurin. To kun ga buƙatansa ya biya kenan. Their morale boosted, ya yi boosting morale na sojojin, and they quickly pick up their pace. Kawai sai suka kama hanyar tafiya. The story of Chow Chow brilliantly illustrate this. Labarin Chow Chow Yana ishara zuwa ga wannan kamar abin da na muku kenan. In a time of great diversity, a yayin da aka samu ɓaraka da rarrabuwan kai, as he faced the heat of the day and a weary army, a yayin da aka fuskanci rarrabuwan kai da kuma zafin yanayi na wannan ranan ɗin da kuma sojojinsu yanayin da suka kasance, he cleverly kindled their spirits by invoking the vision of delicious plum. Sai ya amfani da wannan dabaran ɗin ya dawo musu da kurwansu jikinsu, ma'ana ta harzuƙa su da kwaɗaita musu abin da za su tarar. His words sparked desire and revitalized his troop. Kalmomin nasa sai harzuƙa su, sai ya samu cimma nasaran dawowa da sojojinsa cikin hayyacinsu, reminding us of the power of motivation and focus. Wannan abin da ya sa na kawo muku shi saboda in ƙara tunatar da ƙarfi da yake cikin ƙarfafa ma mutum gwiwa da kuma tara hankali guri ɗaya. Our Pi Today Open Mainnet goals and petition of the Pi Today Open Mainnet Initiative is to motivate all pioneers to focus on creating data. Open Mainnet goal da muka sanya, da je Open Mainnet ranar Pi Today, da je open kaza kaza. To wannan mun yi shi ne fa saboda me dalili da ya sa haka? Don ku san ku samu ƙwarin gwiwa, ku ci gaba da hulɗoɗi da Pi, ku ci gaba da kasuwanci da Pi. At return, mu kuma muna samun wannan GCV data ɗin, saboda GCV datan shi ne zai sa core team su tabbatar mana da wannan farashin. Using the same strategy as Chow Chow, sai na yi amfani da dabaran da Chow Chow ya amfani da shi. Currently, a halin da ake ciki yanzu, we see that the GitHub code shows a fixed Pi value of $314,159. A halin da ake ciki a yanzu, muna ganin data na code da yake kan GitHub. Wanda bai san GitHub, wata application ce wanda duk wani programmer yake zuwa ya je designing. Akwai ɗayan ma, meye sunan shi? Ya kwanta min, amma GitHub ɗin kusan ya ɗan fi shuhura hakan nan, wanda programmers suke zuwa su je su yi designing code waye waye da sauransu. Duk wani programming, duk wani maye a gurin yake zuwa baje kolin shi. Ko shi Dr. Nicholas ɗin ma, account ɗin shi mutum ya bi zai je gani. Tun 2021 an ga wannan code na 314159 a ƙarƙashin programming da shi yake, shi Dr. Nicholas Kokkalis ɗin. Akan abin ma za ku ga Kokkalis ne kawai aka rubuta. This outcome is due to our pioneers creating GCV data that account for over 70 to 90% of it for nearly a year. Wa'annan sakamakon da aka samu yana da sanadiyan ayyukan da su mahaƙa suka yi don ganin sun samar da datas na GCV. Ma'ana aka ce datan GCV, yanzu na yi transaction 0.0005 na tura maka, na yi creating datan GCV ɗaya kenan. Wancan ya yi, ya yi creating biyu. Wancan ya yi, ya yi creating uku. Na sake yin wani, na yi creating huɗu. Wancan ya yi, a haka haka ake magana yanzu haka ana da kusan miliyan 7. Kuma wannan tarurrukan da suke da gudunmawa da ilmantarwan da suke, dalilin da ake samu ake creating wa'annan datocin kenan. Of it for nearly a year, a kusan ƙasa da shekara aka tattara wannan. Yanzu percentage da yake kan transaction an samu 70 zuwa 90. Without GCV data, har idan babu datan GCV, we cannot achieve open mainnet. Ba za mu iya zuwa open mainnet ba. I still see some pioneers doubting the GCV. Ina kallon wa'yansu daga cikin mahaƙa suna tababan GCV, ma'ana suna shakkan yiwuwar GCV 314159, dala 314,159 for open mainnet, a yayin da an je open mainnet, because they do not fully understand Pi Network and the needs of core team. Saboda ba su fahimci Pi Network ba ne da kuma muradin core team, muradin da suke son su cimma. If we understand this, a yayin da muka fahimci waɗannan, we can be 10,000% confident, ba ma 100% ba fa, Doris Yin kenan. Har idan muka fahimci muradin core team da muka fahimci menene Pi Network, to da aka gamsu da kaso 10,000, wanda al'ada 100% aka sani, amma Doris Yin ta ce da aka gamsu da kaso ko rinjaye 10,000, full confidence kenan, in the fixed value of Pi, a yayin ga wannan darajar Pi a matsayin dala 314,000, fixed value kenan ba GCV, and it is reality already. Ku sani cewa ya riga da ya tabbata, ba wai maganan dai tabbata ba ne yanzu. Mu a gurinmu ne bai tabbata ba yanzu, amma according to her yanzu price ɗin GCV 3145 na ya riga da ya tabbata. To Allah ya nuna mana wannan rana lafiya. I want to extend my heartfelt thanks to my dear comrade. Ina son miƙa gaisuwa ta zuwa ga comrade ɗina Miss Lumari. Har yanzu dai Miss Lumari nan dai take ta mata kirari da yabo da godiya. She has always fought alongside me. Ta yi ta gwagwarmaya a tare da ni, me and supported alongside me and supported my strategy. Sannan kuma tana ba ma ra'ayoyina da dabarun da nake kawowa gudunmawa tuƙuru. I would also like to express my gratitude to Miss Noni Panja. Dan sake miƙa gaisuwa ta zuwa ga Noni Panja and all the dedicated Indonesian GCV ambassadors and merchants for their contribution. Da kuma dukkanin ilahirin wayanda suka ba da gudumawa, shugabannin GCV da GCV ambassadors na ƙasar Indonesia ba, da merchants, 'yan kasuwansu wayanda suka ba da gudumawa zuwa ga GCV a wannan ƙasan. Together, a tare, they created over 3 million GCV data points in just 2.5 years since 2022. That's truly amazing. Wa'annan team da take ta lissafi, ƙasa da shekara 3, shekara 2 da rabi kenan, sun yi creating data na GCV kamar yadda na muku lissafin ya datan yake a miliyan 3. A special thank goes to Mr. Patrick Chow. Gaisuwa ta musamman zuwa ga Patrick Chow, the head of GCV ambassador from Malaysia, shugaban GCV na ƙasar Malaysia, who generated one more than half a million GCV data point in just one year. Wanda shi kuma Mr. Patrick Chow a ƙasan Malaysia ya yi ƙoƙari tuƙuru ganin sanda ya creating GCV data guda 500,000, rabin miliyan kenan ba, a ƙasan Indone a ƙasan Malaysia, sorry. Additionally, bugu da ƙari, I want to thank all the GCV warriors. Ina son yin godiya zuwa ga shugabannin GCV na duniya baki ɗaya, merchant, 'yan kasuwa, and pioneers, da kuma pioneers in other countries, a wasu ƙasashe, with a special mention to the Chinese community, da kuma kallo ta musamman zuwa ga al'umman China, for their significant contribution, zuwa ga gudunmawar da suka bayar mai matuƙar mahimmanci. Although Chinese merchants did not create data because they did not hold Pi in their wallets from July 2022 to July 2023. Duk da dai cewa su Chinese ba su yi creating data na GCV ba sakamakon ba buɗe musu wallet ɗinsu ba daga 2022 zuwa July 2023. They actively participated in bartering, su yi ta gudumawa gurin ba da musanya, special spending nearly 100 million USD, wanda sun kashe kuɗi sama da dala miliyan 100. To wannan sai ka tambayi kanka, da an buɗe musu wallet kuma me zai faru? They signed contract with pioneers to return Pi after they received it in their wallet. Ku ji fa, sai suka yi signing contract, da mu ba da gudumawa Pi duk da dai ba buɗe mana wallet ɗinmu ba. Don baka kaya amma za ka bani Pi nan gaba, kuma a farashin GCV.
If we don't have the support of Chinese GCV warrior in massive bartering with GCV value, da ce ba mu samu gudumawan 'yan ƙasar China ba wayanda suke muradin GCV da kuma darajan, we won't be able to motivate global pioneers during the early stage. Da ba za mu iya tashin farko mu nunnuna ma mahaƙa na duniya ga abin da ake so Pi ta zama ba. Thanks to the selfless contribution of thousands of Chinese GCV merchants over the past year. Ina daɗa miƙa godiya ta zuwa ga GCV merchants, 'yan kasuwa masu ba da kaya a yi hada-hada da GCV na ƙasar China. GCV then gain recognition among many global pioneers. Sanadiyansu ne aka san da GCV a duniya baki ɗaya. I like to express our heartfelt gratitude to the GCV founder. Ina ƙara miƙa godiya ta, ku ji wannan guri da kyau, ina ƙara miƙa godiya ta ta musamman zuwa ga asalin wanda ya samo da GCV 314159, shine waye? Mr. Rong Zhang Bao. Shine za ku ji kawai ni Mr. Bao nake kiran shi. Yaushe zan tsaya in ta ɓata lokaci kiran wani Rong Zhang Bao? Shine asalin sunan shi kenan, Mr. Rong, Rong, Zhang, Zhang, sai Bao, Bao, from China, ɗan ƙasar China, for his valuable contribution of his extensive knowledge, wanda ya kawo gudunmawa matuƙa, wanda iliminsa ne wannan abubuwar suke gudana, wanda ya fahimci haka kuma ya sanar da mu, shine mu kuma muka yi ta karaɗa ta a duniya, yau ga inda muke. And unwavering energy for GCV International Seminar Education Program during 2022 February to May. Da kuma gudunmawar da ya bayar gurin tafiya a ƙasashe na seminan GCV da aka yi shekara ta 2022 daga February zuwa May, ya yi ta wannan zirga-zirgan ɗin. We only have 3 days until the open mainnet launch. Kwana 3 tak ta rage mana zuwa ga open mainnet. I've seen many pioneers anxiously asking questions about the exchange market. Na ga pioneers da yawa sun gaza hankuri, suna ta tambaya ya aka yi aka ga Pi a kasuwan exchanger. Please refrain from doing this. Don Allah ku guji hakan. Why not take these 3 days to calm down and wait for the official announcement from core team? Me yasa ba za ku yi amfani da wannan kwana ukun da ya rage ku nitsu, ku tara hankalinku, ku jira sanarwa daga core team? Asking questions in the group only waste your time and ours. Yawan tambaya da kuke yi kawai yana ɓata ma kan kuna ɓata ma kanku lokaci ne, da mu ma kuna ɓata mana lokaci. Ka ɓata lokaci gurin tambaya, na ɓata lokaci gurin baka ansa. Ai kun ga an ɓaɓɓata lokutan da yawa. Firstly, a farko, we do not have any information about the exchange market at this time. Ba mu da wani bayanai gamsassu game da exchanges a yanzu, kasuwar exchange, making the discussion meaningless, wanda hakan zai sa duk abin da za mu faɗa zai zamto ba ta da ma'ana. Secondly, na biyu, you may be targeted by someone in the group who aim to feed you false information to steal your Pi. A na biyu, za ka samu wanda ya kawo maka labarin ɗin kawai ya zo domin ya maka soke burutsu ne, ya samu ya cuce ka Pi ɗinka. Additionally, daɗi da ƙari, some individuals are attacking GCV and using exchange market price to undermine the GCV open mainnet. Wasu daga cikin mutane suna ƙalubalantar GCV, suna amfani da kasuwar exchange, farashin exchange, domin su ga sun sace ma mutane gwiwa yayin da aka je open mainnet da GCV. This behavior is quite amusing. Wannan ɗabi'an gaskiya ba mai kyau ba ne, mai ban tsoro. We have already stated and core team has confirmed. Mun riga da mun gabatar kuma core team sun amince. That's my price you see on exchange, sorry, that any price you see on exchange markets now will not reflect the true Pi price until we start. Cewa dukkan wata farashi da ka gani a kasuwar exchange ba shi bane asalin farashi har sai idan mun fitar da sanarwa, ma'ana mun fara kenan. We will officially launch on February 20th at 8 a.m. UTC. Za mu launch Pi ɗinmu 20 ga watan biyu miladiya 2022 ƙarfe 8 daidai na safiya. All exchange market must comply with core team requirements and follow core team guidance regarding the Pi price. Wannan maganar ta ƙarshe, OKX sun tabbatar da wannan magana. Core team sun fitar da sanarwa, kuma dukkan exchange dole sai sun bi ƙa'idar core team a yayin saita farashi. Mun ga abin da OKX ta ce, ɗan uwa kai nazari. Allah ya taimake mu. Duniya za ta ga abin da zai girgiza ta, wannan ba shakka. Duniyan kuɗi zai ga abin da zai girgiza shi, ma'ana duniyan finance. I want to clarify something. Ina son in daɗa bayani akan wani abu. When we refer to the utility of Pi, idan muka juya akalar mu zuwa ga utility na Pi, we see it as a form of currency, so we use value. Idan muna magana kan utility na Pi, to muna magana kan Pi a matsayin kuɗi ne. On exchange market, they may use price. A exchange market su kuma za su iya ce ma Pi tana da price. Amma ku sani asalin maganan Pi utility da aka yi linking nata da shi, to Pi value ne saboda kuɗi. To yanzu da aka ɗauko ₦1,000 ne ka ce me price ɗin 1,000n nan? Wane me price ɗin 500? A'a, menene daraja, menene value 500 ɗin nan yanzu? Kun gane abin da take so ta faɗa muku kenan. Pi on this market is not for speculation. Shi Pi a wannan kasuwan ɗin ba ta dan jita-jita hawa da sauka ba kenan, ba jita-jitan kasuwa. It reflects the demand from people who wants to purchase Pi as a currency for utility or to save. Kawai ya baya zuwa ga manufar waɗanda suke son su fanshi Pi ɗin ne su yi amfani da shi a madadin kuɗi ko kuma su yi amfani da shi a matsayin kuɗi wanda za su shiga irin wayannan app ɗin dApp sorry, su je su yi siyayya. Aga yanzu da ka je ka siya kamar American a yanzu da ake wannan abu, in da ka je ka siya wani abu da ce maka sai da dala da siyar maka, sai ka canja kuɗin ƙasar ka ya koma wannan dala ɗin. To shine yanzu wayannan applications ɗin aka sako su sai da Pi ake ciniki. Ba za ka ɗauki dalan ka ka je gurin as a'a, sai dai ka je ka juya dalan ta zamanto Pi ɗin. Kun gane zancen? Kuma exchanger ne za ta maka wannan aikin. Sai ka ɗauko Pi ɗin ka zo wannan application ɗin ka je ka siya. Ku fahimci abun, mu muna fahimtar ta ta hagu kuma abun ta dama yake. Mu yanzu da yawa suna ganin an launching za su je Pi ɗin ne za su juya su yi swapping nashi su cire kuɗi. Pi ɗin ne ake son kai ka je ka yi siyayya da shi. Pi as a currency for utility or to save, a yayin da kuma in ba za ka yi siyayya da shi ba ne za ka iya ijiyewa. So why not take a break at home? Me yasa ba za ka ɗauki hutu a gida ba? You could try out a new hairstyle like mine to welcome new life at open mainnet. Za ka iya gyara gashi, wato mace ce ko namiji, ya fitar da salon gashi mai kyau domin kai dai kawai kana tarbar sabon rayuwa zuwa open mainnet. Go shopping, ka je siyayya, ka ɗan siyo kayan alatu, kayan abinci, kayan waye. Kawai dai wato kasance cikin fari, or watch a movie while waiting for the open mainnet announcement, ko kuma ka yi zaman kallo kawai kana jiran open mainnet menene mace mai ciki za ta haifa. Mu kuma a nan muke cewa a yayin jira salati da mu yi ta ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. With only 3 days left, a yayin da kwana 3 ne kawai rage mana, don't risk losing your Pi due to anxiety. Kar ka yi hanzari ko gangancin rasa Pi ɗinka saboda me? Saboda gaggawa. Saboda gaggawa.
We can now count the hours to open mainnet. A yayin yanzu za mu iya ƙirga awowin da ya rage zuwa ga open mainnet. Shine na ce muku bai wuci awa 60 ba ko da ɗaya ne nake tunanin a yayin da na fara wannan maganan ɗin. Global pioneers, ya kuma haƙan duniya, this is the historical moment we have been waiting for. Wannan fa shine lokacin tarihi da muke ta jira. It has been 3 years since the enclosed mainnet. Ya kasance shekara 3 muna ƙarƙame, ana koya mana tarbiyya, ana koya mana ladabi, ana koya mana hurɗa da Pi. Or we could say 6 years since we started mining. Ko kuma za mu iya ce shekara 6 tun daga lokacin da muka fara haƙa. We have finally achieved successful open mainnet. Kai, a ƙarshe fa mun riga da mun cimma nasarar open mainnet tabbatacciya. Let's enjoy the last 3 days and celebrate. Mu yi murna da farin ciki zuwa ga wannan kwana 3 da ya rage. Your task now is to relax and celebrate. Aikin da ya rage maka yanzu, dan uwa, shine ka huta, ka warwasa. And don't forget to share your happiness on social media and in the group. Sannan kuma kar ka manta zuwa ga bayyana farin cikinka a social media da kuma groups naku. Ni kuma a nan nake ce ban yarda da wannan shawarin ki ba, mu a Najeriya muke, ke kuma a China kike. At least, sorry, a Toronto kuna da ɗan tsaro, saboda mu a nan muna da marasa hankali. Wallahi kar ku ringa ɗaura nasaranku a social media, gara ku ringa ɗaura ƙuncinku da wahalanku a social media. Wani dai ce maka, wani dai kawo maka ayan cewa Allah ya ce idan ka yi ni'ima, in ya maka ni'ima ka gode mishi. To sai ina ne kuma aka ce lallai lallai ka ɗaura ni'iman da Allah ya maka a social media? Ka san ido nawa ne yake kallo? Wallahi mutane, ku shiga taitayinku. Mu dai mun riga da mun buɗe muku sirrin yadda za ku yi ku tafiyar da hidimominku ku gama lafiya. Allah ya datar da mu. Please remain from discussing the exchange matter again. Refrain from discussing the exchange matters again. Da ma'ana, please ku yi hankuri ku daina ma maganar exchange kuma. Best wishes, ina muku albishir. Ina muku albishir da fatan alkhairi. Ina muku fatan alkhairi. Let's relax and celebrate coming open mainnet. Mu huta, mu yi farin ciki domin zuwan open mainnet. Doris Yin, ni ce Doris Yin, founder a Global GCV Movement, Global GCV Movement, February 16, 2025. Doris Yin ta yi wannan magana. Akwai abu biyu da nake so ku fahimta nan. Doris Yin ita ce ta harzuka tafiyan, ita ce Global GCV Movement founder. Kun gane wannan? To Mr. Bao shine asalin wanda ya concepting idea na GCV shi ma. Kuma kamar yadda muka gaya muku, a 2021 an hangi Nicolas Kokkalis. Zan sa muku hoton ku gani. Mr. Bao ɗin wa ya san ko gurin ya leƙo shi ma ya tire akan wannan farashin? Sai Allah. Allah da shi ya bar ma kansa sani. Amma ni dai a ƙarshe abin da nake faɗa a kullum, duba ga breaking record da Pi yake ta yi, a duk abin da Pi ya kama sai ya karya. Tsarin mining ya karya, tsarin nodes ya karya, tsarin community ya karya, tsarin komai Pi ya karya, exchange shekaran jiya tsarin su Pi ya karya. To farashi ne dai zama na daban, ɗan uwan, akwai ƙwaƙwalwa a kanka da Pi bai zai karya tsarin farashin duniya na coin ba, ya zo da sabuwar abu? Tun da aka fara mining sabon abu Pi yake zuwa da shi. Ha, wallahi mutane ku shiga taitayinku. Ni dai abin da na yi imani da shi for sure shine Pi sai ta girgiza duniya, sai ta girgiza harkan cinikayya a duniya. Wannan na yi imani da shi, kuma insha Allahu sai ya tabbata, alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu cikakken nasara, ya taimake mu, ya kiyaye mana dukiyoyin mu zahiri da baɗini, ya kare mu da sharrin hackers na kusa da na nesa baki ɗaya.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.